Alhamdulillahi, masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. Muna fata dai ana biye da mu a wannan babban zaure na gidan Fadilatu Sheikh, shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Fadilatu Sheikh Muhammad Asani Yahya Jingir hafizahullah. Kamar yadda aka ji bayani daga bakin malam, za mu koma wurin shugaba na ƙasa, wato Sheikh Nasir Abdulmuhyi, shi ma mu ji irin tsarabar da yake ɗauke da ita da kuma yadda ya kallo azin. Akarmakallahu, Allah ya taimake ka.
To, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallam. Jama'a, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Muna yi wa Allah maɗaukakin sarki godiya tare da salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, 'yan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi da imani, Allah ya samu na cikin su. Bayan haka, jama'ar musulmi, kamar yadda malai gabatar da addu'o'i na alkhairi na wato tafiya wannan wa'azi tun daga farkonsa, wanda tun ranar Laraba, wasu Alhamis, Juma'a, Asabar aka je aka yi wa'azin, Lahadi kuma Allah ya da mu lafiya. To ina addu'a ga duk waɗanda suka je wannan wuri, Allah ka ba mu ƙira ɗin lada.
Amin.
Allah ka ba mu ƙira ɗin lada.
Amin ya Allah.
Kuma ina roƙon Allah maɗaukakin sarki, dukkan matsala da damuwa da ake da ita a wannan ƙasa, albarka wannan wa'azi da muka, Allah ka ɗauke mana.
Amin ya Allah.
Allah ka ɗauke mana.
Amin ya Allah.
Allah kuma ka saukar da alkhairi.
Amin.
To cikin manya-manyan darussa da wannan wa'azi ya zo da su, na farko dai shine wato Allah ya haɗa bayansa a wannan wuri.
Allahu akbar.
Domin shi wa'azin Jama'atu Izalatul Biɗa Iqamatus Sunna wato tarbiyya ce da malam ya yi mana, Sheikh Ismail Idris, Allah masa jin kai, da aka saba da shi. Da haka abin sha'awa, sai ka ga wanda baka tsammani ma bai zo ba, sai ka ga Allah ya kawo shi.
Allahu akbar.
Wato kuma shi jin wa'azi a je mansusi ne, wato da kwai nasi da Alƙur'ani ya tabbatar. Mutum shi kaɗai kan tafi, jama'a kuma sukan tafi. Waje a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya qaumi ittabi'ul mursalin. Nassin Alƙur'ani ya nuna akwai wani mutum da yake nesa ma da gari, amma jin an sanar da wa'azi sai gashi ya shigo garinsu, ya ga al'ummar su alheri ya same su, ya ce, "Kai jama'a, ku yi Allah godiya."
Allahu akbar. Na'am.
Ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To kaga sannan wa'azi kuma gashi da albarka, in aka yi shi to sai alheri ya sauka. Abin farin ciki shine wato daga nan garin headquarter ƙungiya ta ƙasa da ƙasa, Jos, wato in ka ji yadda mutane suke mana addu'a, maza da mata, yara da manya, kai wasu ma ba musulmi ba ne ma. Amma saboda kawai sabo da jin wa'azin da jin suna ta motsa, sai ka ji mutane suna ce, "Allah ya kiyaye ku, Allah ya kare ku, Allah ya tsare, Allah ya ba ku kariya."
Allahu akbar.
To wannan kuma tun daga nan ake mana addu'a har muka isa.
Allahu akbar.
Duk inda ka je gari sai ka ji mutane suna addu'a, suna addu'a.
Allahu akbar.
To wannan ina ganin addu'o'in nan da bayan Allah nan suka yi, Allah ya karɓa. Domin inda duk ka je sai ka samu an je lafiya, an dawo lafiya.
Allahu akbar.
Kuma mahaifar malam a Sheikh Ismail Idris, wallahi da muka ga mutanen Gwaskwaram a gurin nan, mu dai mun ji daɗi. Wani wuri ne mai abin nan, wato mai ƙarfafa zuciya. Wallahi malam da suka zo muna tambayan a wasu yan uwan malam, babban malamin shi ba matela wani kaninsa. Wallahi suna ce malam, suna ce a gaishe ku, Allah ƙara lafiya, suka yi ta mana addu'o'in alheri. To Allah ya saka da alheri.
Amin ya Allah.
Sannan kuma wato yadda ita hukumar wannan jiha ta ɗauki muhimmancin wa'azi ɗin, Muna mata addu'a, musamman mai girma gwamnan jiha da sauran 'yan majalisunsa.
Na'am.
Bai samu zuwa ba, amma da ya turo mutane, kwamishina da ciyaman na ƙananan hukumomin Gire da kuma ita Jimetan.
Na'am.
Sannan kuma da kwamishinoni wajen takwas.
Allahu akbar.
Sai da aka ba da mutum akalla mutum 10. Wannan abun akwai faranta rai.
Allahu akbar.
Muna roƙo Allah ya saka masa da alheri.
Amin ya Allah, amin.
Da girma NSA, wato Malam Nuhu Ribadu, irin tsayawar da yi na ba da dukkan tsari da gudunmuwa, Allah ya saka masa da alheri.
Amin ya Allah.
Irin waɗannan mutane, wato baka Allah kaɗai san iyakarsu.
Allahu akbar.
Haka shugabannin kuma na jihar su ma, irin su wato shi shugaban malaman, shi kansa malam wani shugaban agaji na farin ka Alhaji Magaji, da sauran shugaban alhaji, shi shugaban ƙungiya, da duk mutanen, kowa ya yi aiki kuma Allah ya karɓa.
Allahu
To gaskiya wannan abin faranta rai ne, kuma an nuna mutane muhimmancin da'a.
Allahu
Sai zama topic ɗin da aka magana a kai mafi girma shine muhimmancin da'a.
Allahu akbar.
To kuma malamai da suka gabatar da wa'azi, wato shi kwamishina da ya zo na ƙananan hukumomin da shi jagoranci duk waɗannan kwamishinoni.
Na'am. Na'am.
To wa'azin da ya kai wa'azi.
Allah ya saka.
Kuma ko malami ne ya yi wannan wa'azi da mai wa'azi yau da kullum, shi da cewa hafizi ne, to gaskiya ya ba da gudunmawa kuma Allah ya taimake shi.
Allah ya saka da Allah ya saka da
To wannan a taƙaice nake roƙon Allah ya ƙara mana nasara, kuma Allah sa kowa ya isa gida lafiya.
Allah ya saka. Amin ya Allah. Allah ya saka da alkhairi.
Allah ya mana albarka gaba.
Allah ya saka da alkhairi. Alhamdulillah, ina fata dai ana biye da mu. Bayan jawabin shugaba na ƙasa, akwai sakataren malam ɗin, wato sakataren majalisar malamai ta ƙasa, wato Barista Malam Aliyu Alhassan Sange, da shi ma aka tafi wurin wannan wa'azi cikin jagororinmu wanda aka yi a nan garin Adamawa kuma a Najeriya. Akarmakallahu, ko me za mu samu ƙari a wurinka, kuma yaya ka kallo wa'azin?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم على النبي الكريم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Allah muke roƙo ya ji kan malamanmu, ya ji kan iyayenmu da suka gabata. Malam da yake wannan aiki na jagorantar mu wajen ciyar da addinin Musulunci gaba da karantar da shi, Allah ya saka masa da alheri, ya ƙara masa taimako.
Amin ya Allah.
To ni gaskiya a tun da muka tashi daga nan,
Na'am.
wato cibiyar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna ta ƙasa kuma ta ƙasa da ƙasa, zuwa wannan babban birnin, wato jihar Adamawa, don gabatar da wannan wa'azi. Ni kuma abin da nake lura tun da muka tashi, amfanin gona nake lura da shi.
Na'am, Allahu akbar.
Wani taimakon Allah, tun fitanmu daga Jos har zuwa Yola.
Na'am. Na'am. Allahu akbar.
Wato inda duk ka duba amfanin gona ne ya kankama.
Allah.
Ni'imar da Allah ya wa wannan ƙasa, to Allah ya ƙaro mana ni'imar.
Amin ya
Allah ya ƙara duk damuwa, Allah ya kaɗe.
Amin ya Allah.
Akarmakumullahu, ni dai wato na ga da yake an samu fari a wani lokaci kafin ruwa ya kankama ɗin.
Na'am.
A yi ta roƙon ruwa, Allah ya karɓa, kuma za ka ga gonakin shinkafa, gonakin masara, gonakin dawa, gonakin ainihin maiwa da doya, sannan ga dabbobi a daji, abin mamaki.
Na'am.
Wannan ƙasa Allah ya mata ni'ima.
Allah.
Allah maɗaukakin sarki, a masu wa'azi, tun daga su masu wa'azi na sauran masu wa'azi har da shi shugaba, wato ainihin jagoran Malam a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, kuma sun jawo hankali akan a kula da noma, a kula da kasuwanci, sannan kuma a kula da kiwo, kuma ga yada ilimi, a kula da harkar ilimi.
Na'am. Na'am. Allahu akbar. Allahu Na'am.
To ni dai abubuwan da na lura da su kenan. In mutum ya kama hanya ya tafi, yana wannan tafiyar da muka je, ta inda muka je daban, Ta inda muka dawo daban.
Allah ya saka da Daban. Allahu.
Gaskiya abun sai mutum ya taka da ƙarfi a Najeriya.
Ya saka. Allah ya saka.
Allah ya ƙara wa wannan ƙasa tamu albarka da ƙasashen maƙota musulmai, har ma da waɗanda ba musulman ba.
Amin ya Allah.
Allah ya ƙara mana lafiya da zama lafiya.
Amin ya Allah. Amin ya Allah.
Assalamu alaikum.
Allah ya ba da lada. Alhamdulillah, kamar yadda dai ake ji kuma ake gani inda ake kallon mu kusa da nesa, akwai shi mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Plateau, wato ɗaya daga cikin alarammominmu na ƙasa, Malam wato Aliyu Abdulwahab. Akramakallahu, da kai aka tafi wannan wa'azi, kuma an ce an yi ruwan alarammomi, dan sama da alarammomi wajen 60 ko 70 suka halarci wannan wuri, wanda duk akwai Alkur'ani a kansu. To wata kai kuma tsaraba za mu samu daga gare ka? Allah ya taimaki malam.
Bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alal haqiqa ni farin cikin da na dawo da shi abubuwa suna da yawa. Amma ga kaɗan daga ciki. Irin yadda mutane suka nuna da'a. Da'an nan, watan bayan alarmomin nan da shi deputy national director ya ambata, irin malaman jihohi da na gani, watan wannan abin ya faranta mare. Da'a ita ce addini. Duk wanda ya rasa da'a shi kenan ya rasa addini, duk abin da rudu kawai zai yi. Allah ya kare mu da kare sa.
Amin ya Allah.
Ga abu na biyu. Watan a tafiyan nan, watan kowa ƙoƙarinsa ya za a yi ga musulunci ya ɗaukaka. In ka duba fuskar kowa cikin farin ciki kawai ka tashi. Lokacin da jagoranmu shugaban majalisar malamai ta ƙasa, kuma shugaban malamai ta ƙasa da ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Jingir ya kira mutum da safe, irin jawaban da ya na alheri akan gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Adamawa da sauran masu da'a.
Allahu akbar.
To gaskiya abin yana da farin ciki matuƙa.
Allahu akbar.
Ga abu na uku, da muka kamo hanya na duk waɗanda suka je wa'azin nan, ba inda aka samu wani koda ƙwarza ne, kowa ya koma gida lafiya.
Alhamdulillah.
To kaga ko haka na tsaya, to farin cikin sai dai mai ta addu'a.
Allah ya saka.
Allah ya ƙara ɗaukaka addinin musulunci wannan ƙasa, Allah ya ƙara mata zaman lafiya da ƙaruwa albarka da tattalin arziki.
Allah ya saka. Allah ya saka.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Har ila yau dai zan koma can kuma akwai sashi na Jalla Babbar Hausa, wato babban birninmu na jihar Kano, inda shugaban gudanarwan shi ma ya halarci wannan wa'azi. Nan a nan zauren dama shakiki ne na malam, yakan kawo masa ziyara. Da haka shugaba, ka halarci wannan wuri, kuma ga hanyar ka ta can ka biyo, kuma Allah ya sa an yi wannan wa'azi a nan ƙasa Najeriya, a wannan birni na garin Malam Adama wanda ka halarta. To shugaba, wace tsaraba za mu samu daga gare ka?
To alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ma ba, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Gaskiya duk wanda ya fita ya je wajen wannan gagarumin wa'azi da aka yi na ƙasa, to abubuwan da zai iya faɗa wannan lokacin ba zai ɗauka ka gama bayanin abubuwan da ka gani na farin ciki ba. Amma kaɗan daga ciki, mu tun daga Kano da muka baro Kano, sai muka gano cewa ya kamata mu baro ta ran Juma'a. Da muka baro ran Juma'a, Allah ya kawo mu Gombe. An yi gagarumin wa'azi na jiha a Gombe, wanda malamai da yawa suka je suka ba da gudunmawa. An kaji wa'azin da aka yi a daren washe garin da za a je wajen wa'azi na ƙasa.
Na'am, kar hanyar ku ta zuwa.
Kan hanyar mu ta zuwa To wallahi ko shi aka ce an yi a matsayin wa'azi na ƙasa ya biya buƙata.
Adamawa, na'am.
Jama'a ne suka taru a cikin garin Gombe, a gefe wani na locus, ba jama'a ne da yawa ba, amma inda suka barko daga cikin gari suka zo aka yi wannan wa'azin ya ishi kowa wato farin ciki. Kuma da yanda su mutanen Gombe suka karɓi bakuncinmu, gurin kwananmu, abincinmu, ɗawainiya dai da suka ɗauka ba a magana. Kuma tun daga Kano ɗaiɗaiku haka muka zauna, muka zauna, aka ciko motar nan makil da komai da muka yi, babu wanda ya samu wani ɗar ko wani abin ji cewa za mu yi tafiya mai nisa. Muka je cikin annashuwa, abubuwan ma da ba mu zata ba sai muka gani.
Allah ya saka da
To kuma a cikin hanya, fi sabilillahi, mun ƙaru da abubuwa da yawa.
Maganar da wa'yansu suke a social media suke magana a kan rashin tsaro a ƙasa, wallahi ba haka ba ne.
Allahu akbar.
Duk inda muka zaga, har guraren da da 'yan Boko Haram suka karɓa, wallahi zaman lafiya ake, mutane suna ta harkar aikin gona, suna girbe-girben amfanin gonarsu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To kuma babu wani abin da muka gani na wani ban tsoro a hanya tun da muka tafi har muka dawo.
Allahu akbar.
To wannan abun muna godiya ga Allah, Allah ƙara mana baiwa, Allah ƙara wa wannan tafiya tamu ta Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna albarka. Allah ya ɗora mu akan daidai, wayanda ba su gane ba Allah ya ganar da su, Allah ya haɗa mu tare mu yi tafiya saboda Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. Shugaban majalisar gudanarwa na jihar Kano, wanda shi ma ga wata tsaraba ta musamman akan hanya inda suka yada zango, dama ya harka ce ta tafiya wurin wa'azi na jihadi. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin alaramominmu na ƙasa kuma babban jami'i da yake lura da harkar wato musabaka a nan jihar Plateau, Nigeria, Hafiz Malam Umar Mika'il, shi ma a idansa kuma a gabansa aka yi wannan wa'azi. Alaramma, gashi irin bayanai da su malam suka yi, ko akwai wani abu da zaka ƙara cikin abin da ka lura da shi a wannan wa'azi mai albarka da aka yi a nan garin Adamawa kuma a Najeriya?
Bismillahir Rahmanir Rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, wa ba'd. Assalamu alaikum ya jama'atul muslimin wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah, wannan tafiya dama Allah madaukakin sarki ya ce siru fil ard, ya ku jama'a ku yi tafiya a bayan ƙasa. In kun yi tafiyan nan ba ku zama cewa ba kwa lura da abubuwan da suke damanku da hannunku ba. To haka Allah ya kaddara muka je muka raka malam wannan guri. Daga cikin ni abin da ya ƙara bani sha'awa, malamai Allah saka muku da alkhairi.
Amin ya Allah.
Allah ya sa wannan aiki da kuke jagorantar muke ganin kuna yi ya zama shiga sanadiyar shiga ma aljanna ta firdausi.
Amin ya Allah.
Tsakani da Allah, wa'azin tsakanin magariba da isha'i.
Na'am.
Wannan wa'azi.
Na'am.
Ni tsakani da Allah sai in ce ba taɓa jin irin wa'azi irin wannan ba.
Allahu akbar.
Don me? Kusan mafiya yawan mutanen wanda sauti yake kai musu da wanda suke gaban malam.
Na'am.
Ina jin akwai za a duba a ce wannan bai kuka ba da wuya.
Allahu akbar.
Saboda me? Ya fito daga gurin gaskiya, gaskiya ce ta fito daga bakin masu faɗar gaskiya, kuma wa'azin ya tsurga a kan masu sauran gaskiya ina take su kama.
Allahu akbar.
Don haka malam, gaskiya wa'azi shine rayuwar da bayan Allah baki ɗaya.
Allahu akbar.
Allah ya saka muku da alkhairi.
Allah ya saka da alkhairi.
Ni ba abin da zan ce sai wannan, muna fata Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana, Allah ya maimaita mana. Kalmar da malam yake cewa ban da tsoro, wallahi ta fito a wannan wa'azi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Ina fata dai ana biye da mu kuma kuna inda kowa yake kawo abubuwa sala-sala da inda ya fahimci wannan tsari na wa'azi inda ya gudana. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Zan koma wurin ma'aji na ƙasa wanda kuma dukkan amana wannan ƙungiya ajiya da sauransu yana wurinsa. Ba wani ba ne, shine wato Alaramma Malam Bala Yusuf Idris, wanda shi ma zai wato sanya albarka cikin wannan bayani, domin da shi aka yi wannan wa'azi da kan wato a nan jihar Adamawa kuma daga nan Najeriya. Alaramma, za mu so mu ji kaɗan daga gare ka, yaya ka kalli wannan wa'azi kuma wacce kai ma tsare ba za mu samu?
To alhamdulillahi, wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
To a taƙaice abin da na fahimta, farko dai abin da ya kamata duk mu yi shine mu yi wato mu yi wa Allah godiya.
na'am, Alhamdulillahi rabbil alamin.
Akan wannan abin da wato nasarar da muka samu. Kafin mu tashi mun roƙi Allah cewa Allah ka sa mu je wannan wa'azi mu yi shi lafiya kuma mu dawo lafiya. Kuma dukkan addu'o'in da muka yi Allah ya ansa. Allah ya kai mu lafiya, ya dawo da mu lafiya, an yi wa'azi cikin kwanciyar hankali da nishaɗi. Wanda duk ya hawo kan mumbari ya wa'azi ko Allah ya ba shi nasara.
Sau da haka wayannan su ne abin da ya kamata mu ci gaba da yawa Allah godiya. Ubangiji Allah ya taimake mu, Allah ya ƙara wannan tafiya tamu albarka, ƙara mana haɗin kai da ci gaba.
Allah ya saka da Amin ya Allah. Allah ya saka da
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya saka da alkhairi. To alhamdulillahi, ina fata dai ana biye da mu, kun ji shi kuma inda Hafiz ya wato jawo hankalin mu kan muhimmancin addu'a, inda Allah ya ba mu nasara. Muna fata Allah ya saka da alkhairi. Akwai ɗaya daga cikin jami'an da suke lura da harkar tsaro a wannan ofishi na Fadilatu Sheikh, kuma kwamishina na sufuri wanda ya gabata a waccan gwamnati, kuma sakataren majalisar agaji na ƙasa, shine wato Alhaji Muhammad Muhammad Abubakar. Akramakumullahu, ka halarci wannan wa'azi kuma kana cikin jagorin 'yan agaji da kuma harka ta tsaro. Yaya ka kalli halartar 'yan agaji da kuma ka kalli harkar tsaro a wannan wa'azi har ma akan hanya? Allah ya taimaki kwamishina.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon halartar wannan wa'azi kuma muka ga nasarori daga Allah. Mun gode wa Allah, muna roƙon shi ƙarin ni'ima da ƙarin nasara a ayyukan da suke gabanmu a wannan ƙungiya ƙarƙashin jagorancin shi babban malaminmu a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. Allah ya saka masa da alkhairi.
Amin ya Allah.
Gaskiya wanda duk ya je wa'azin Adamawa zai ga cewa mun samu nasara wajen abin da ya shafi tsaro. 'Yan agaji sun halarta yadda ya kamata, sannan kuma jami'an gwamnati, 'yan sanda da sauran jami'ai na fannonin tsaro daban-daban duk sun ba mu gudunmawa wurin wannan taro aka yi nasara. Muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Sannan har yanzu kafin ranar wa'azi sai muka samu labarin cewa hanya ba kyau, ruwa ya kusa ya tafi da wata gada, cikon da yake gefenta duk an samu matsala. To da muka dan saurara kwana biyu sai muka ji an yi ciko kuma mutane sun ci gaba da wucewa. Don haka ba a samu ƙasa a gwiwa ba wurin wato cewa ko fargaban cewa ba za a iya zuwa ba. Don muna magana da shi daraktan agajinmu na jihar Adamawa, Alhaji Umar Yaro, inda suke ba mu labarin ga yadda hanyoyi duka suke na shiga Yola. To kuma alhamdulillah an je lafiya, an dawo lafiya, an kuma samu nasarori. Duk da a dawowa ma aka sake samun wata hanyar dai har yanzu ta sake budewa, ruwa ya ci wani wurin. Don haka aka sake hanya ta zama ta fi tsawo, amma duka an bi wancan hanya sai da aka koma ta jihar Borno kafin aka dawo Gombe. Kuma muna roƙon Allah ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya ƙara mana nasara. Alhamdulillah.
Sakataren majalisar agaji na ƙasa kenan, Allah ya saka da alkhairi. Zan koma sashin masu ofis, wato sakataren gudanarwa na ƙasa Alhaji Idris Sa'id Malwa, wanda sakataren malam ne shi ma kuma da shi ake wannan wa'azi a garin wato Malam Adama a nan Najeriya. Mai girma sakatare Alhaji Idris Sa'id Malwa, wannan wa'azi da kai akai, kai ma kuma mun sani akwai wata tsaraba da kake tafiya mana da ita. Muna fata za mu saurare ka ko yaya ko da rabin minti ne. Allah ya taimaki sakatare.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Wato abinda ya ɗauki tunanina tun kafin aje wannan wa'azi, tunanin mutane da yawa suna hange yanayin da ake ciki a ƙasa da kuma yanayin da ake ciki, ya mutane za su halarta da sauransu. Don haka wannan saboda ganin yawan mutane da suka halarci wannan wurin daga wurare daga ko'ina, kudancin Najeriya da tsakiyar Najeriya da yammacinta, kai har Kamaru, yadda suka tuntuɗo da kuma yadda aka yi wa'azin nan da kuma tsarin yadda abun ya tafi, ya yi mun kama da wa'azin da aka yi a Borno lokacin da ake ganin ba za a iya shiga Borno ba saboda Boko Haram.
Subhanallah.
Aka je ana ganin mutane ba su abin nan ba, sai aka tuntuɗo kuma wa'azin aka yi har cikin dare. Kuma jama'a suka zo a wannan lokacin. To wannan wa'azin ya yi kama da wannan, domin an yi wa'azi sosai kuma an dawo da mutane kan hanya. Wannan ya nuna izalan tana nan dandaram, haɗin kanta na nan kamar na da. Kuma duk abin da ake yi masu sauki burudu da cikin abubuwa gaba ɗaya sun faɗi.
Domin ana tafe tare, kuma duk lokacin da aka yi kira, dan Izala dan Izala ne, kuma cikakken dan Izala ne, kuma yana cikin bi, yana bi, kuma ana tafiya tare da shi. Kuma muna roƙon Allah ya ƙara ba mu nasara. Izala tana nan dandaran, kuma haɗin kanta na nan, shugabanninmu kuma suna nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, kamar yadda aka ji jawabi daga bakin shi ɗaya daga cikin sakatarorin malam, zan sake koma wurin mataimakin shugaban majalisar malamai na biyu na jihar Filato, kuma mataimakin shugaba wanda yake lura da harkar masallatai na ƙasa, Malam Ibrahim Umar, shi ma mu ji tsarabar da yake ɗauke da ita, domin da shi aka yi wannan wa'azi. Allah ya taimaki malam.
Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd, assalamu alaikum ayyuhal hadirun.
Na'am. Alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala.
To, muna gode wa Allah da ya tsawaita rayuwanmu, ya hore mana lafiya, kuma ya tsare mana imaninmu har yanzu muna kan wannan aiki. Allah ya sa ajalinmu ya zo muna kan wannan aiki. Allah ya karɓan mana.
Amin ya Allah.
Addu'o'in da 'yan uwan da suka gabace ni suka yi, Allah ya karɓan mana. To ni kamar yadda shugaban Kano ya faɗa, in mutum ya ce zai faɗi abubuwan da ya gani na farin ciki daga nan har rana ta faɗi, wani abun ba zai faɗu ba.
Na'am.
To ni cikin abin da ya faranta min rai, kuma na daɗe ina ni da fahimtar wannan wurin, shine wa'azin da Malam Ɗalha ya yi a kan ɗa'a. Wannan wa'azi in muka mai da hankali a kai, muka sa lura, to wasu rigingimu tsakanin shugabanni da rashin fahimta zai kau.
Na'am.
Saboda me ya yi magana akan muna da tsari, ga shugaban 'yan agaji, ga shugaban gudanarwa, ga shugaban majalisar malamai. Amma shugaban majalisar malamai shine koli.
Na'am.
Kaga shugaban 'yan agaji ba zai tsaya yana mulki sai an mai da'a ko da ya saba ma yi ma shugaban malamai ba.
Na'am.
Shugaban admin ba zai so a ta yi mashi da'a ya ko shi yana son a yi mashi da'a ko da ya saba ma shugaban malamai ba.
Na'am.
Haka mataimaki.
Na'am.
To kuma irin waɗannan abubuwan suna nan, ka ji wasu state ana ta wasu abubuwa, irin waɗannan abubuwa ne a ciki.
Na'am.
To idan da za mu dawo akan haka, mu tabbatar shugabanmu shine shugaba, kuma duk abin da zai saba ma abin da shi ba haka ya kamata ba, ba za mu yi shi ba. Insha Allahu haɗin kanmu da nasararmu da ci gabanmu sai ya fi haka.
Allahu akbar.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya kuma ba mu nasara nan gaba wanda ba ma tsammani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Allah ya saka da alkhairi, Ustaz Ibrahim Umar. Bayan haka, kamar dai da nace muku, zaure ne na gidan Fadilatu Sheikh, kuma mun same shi da almajiransa da kuma abokanan aiki. Ga kuma ɗaya daga cikin jami'ai da suke lura da harkar yada labarai na ƙasa, wato Honorable Ahmad Ashiru, shi ma da shi aka yi wannan tafiya, kuma sannan su suka yada wannan abubuwa. In kai daɗe, yaya ka kalli wannan wa'azi, kuma ku kuka yada aka yi tafi wannan wa'azi, sannan kuma a can ma an ce akwai kafafe da suka yada wannan wa'azi, to za mu ji daga gare ka. Allah ya taimaki publicity.
To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Farko dai muna godiya ga Allah da ya mana baiwa da jagoranci da shugabanmu, shugaban majalisar malamai ta ƙasa yake mana. Muna addu'a wannan shugabanci nashi Allah ya ƙara masa ƙarfi, Allah ya ƙara masa imani da jagoranci. Ya Allah, yadda yake tausaya mana, Allah ka tausaya masa.
Amin.
To zan maka gyara, wato duk aikin da ka ga mun yi fa malam ne ya jagorance mu.
Na'am, na'am.
Wallahi tallahi, hatta yaɗa labaran nan wani abin sai an koya mana.
Allahu akbar.
Kuma aka koya mana muka bi sai mu ga alheri.
Allah ya saka da alheri.
Yanzu wannan tasha ta mu ta Al-Irshad, an yi shi live kai tsaye da Hausa.
Na'am. Na'am.
Duk duniya ba inda ba a gani ba.
Na'am.
Kafin mu zo ga wannan tasha da shugabanmu ya kafa mana, da in zan kai sanarwa sai na tuka mota na je na bayar rediyo Kaduna hannu da hannu.
Na'am.
Na dawo, shekaru da yawa.
Allah.
Amma yanzu da Allah ya kawo wayannan abubuwan na zamani da sauƙi, Sai a tura daga nan a tura kuɗi.
Na'am.
Wasu abubuwan Turawa sun yi domin su karkatar da tunanin matasanmu su koma yin crypto, su koma yin mining. Amma mu matasanmu na sunna sai suka mai da shi hanyar da'awa da yada musulunci.
Allahu akbar.
To kaga su sun yi domin su yi fada da musulunci, mu kuma ya zamanto mana riba kafa, hanya kuma ta da'awa.
Na'am.
Kuma wayannan hanyoyin tun fil azal suna nan. Duk wanda ya tsaya zai taimaka wa addini to zai samu taimakon Allah ta inda ya zata da ta inda bai zata ba. Ga misali guda biyu saboda babu lokaci.
Na'am.
Lokacin da Annabi Suleiman alaihi salam ya gayyato sarauniya Bilkisu, yake so a kawo gadon Bilkisu. Alqur'ani ya gaya mana, qala allazi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfuk falamma ra'ahu mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi, zuwa ƙarshen aya dai. Kun san karatu a gaban shugabanninmu malaman yana da wahala. To kun ga da Annabi Suleiman yake so ya yi da'awa domin Allah, malamai suka ce wani daga cikin 'yan majalisarsa ne ya roƙi Allah domin ya san ismullahi al'azam. Allah ya sa aka kawo gadon kafin ya ɗaga ido ya dawo da shi. To wallahi in kana ƙarƙashin malam kai da'a ta fi sabilillahi, a kowane ofis kake, in ka tashi aikin sai ka ga Allah ya sauƙaƙa maka. Allah ya maka aikin fiye da tunaninka da hankalinka domin an yi da'a. Na ce misali biyu, sai dina Ali Allah ya ƙara masa yadda, lokacin da za a je yaƙin Tabuka, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya albishir zai ba da tuta kuma za a ci nasara. Sahabbai suka ce ba su taɓa marmarin shugabanci ba sai wannan ranar, saboda alherin da ya faɗa na wanda za a ba. To wallahi da aka ba shi tutar sai da ya kama hanya ya fara tafiya tukunne ya ce akan me zan yaƙe su? Ai kun ga da'a ce.
Allahu akbar.
To don Allah nasihar da nake wa kaina da dukkan sauran 'yan uwa, mu daɗa tsarkake zuciyarmu, mu yi wa wannan shugaba namu na Allah biyayya. Wallahi za mu ci nasara ta duniya da lahira. Zuciyarsa alheri ne wallahi, ba duniya ba ne, ba san shahara ba ne, ba komai ba sai musulunci. Mu da ake wasu abubuwan da mu ko wa'azinsa da Malam Baffa wanda ya san zaman da aka yi da gwagwarmaya suka zo suka jere suka yi wa'azi, to billahi lazi ya san yafiyar nan in ba dan Allah ba ne ba za ta yiwu ba. Ni na faɗa wa 'yan motar mu na ce mu muna iya yafewa, amma sai mu shekara muna bibiya.
Allah ya saka da alkhairi.
Amma shi gashi lokaci kaɗan an mutsuka an wuce, domin Allah ne a gabansa.
Allah ya saka.
Muna roƙon Allah ya ƙara malam imani da jagoranci. Wannan gida mai albarka Allah ya ƙara masa albarka. Mu'assisin wannan ƙungiya da ya sanadin wannan alheri ya koma ga Allah, da iyayenmu da duk wanda ya ba da gudunmawa da mu ma ɗin, Allah ka saka mana kasa mai kyakkyawan ƙarshe. Alhamdulillah, wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi, sakataren yaɗa labarai na ƙasa kuma da jan hankalinmu da yayi, Allah ya saka da alkhairi. Zan koma wurin matasa wayanda kun san an ce su ma sun ba da gudunmawa wurin tuƙi dare da rana. Cikin dare sai ka ji su suna tuka mota. To ga shugabansu na ƙasa wanda kuma yana zaune a nan basaraki ne, gashi nan shi ma a cikin wannan majalisa, mai girma dan malikin Kwami Alhaji Murtala Idris Sa'id Malwa. Ka halarci wannan wa'azi kuma ga tsarabu ma da aka samu akan hanya, me za ka ƙara mana? Muna fata ana biye da mu. Allah ya taimaki shugaba.
Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah maɗaukakin sarki da Allah bi ni'imatihi tatimmu salihat, wanda ya ba mu dama da iko muka rufa wa shugaban majalisar malamai ta ƙasa, limamin banda tsoro, Sheikh Muhammad Sani Jingir, zuwa wannan gagarumin wa'azi da aka gabatar da kuma waɗannan nasarori. Kuma roƙon Allah ya ƙara wa malam taimako, ya ƙara haskaka mishi, ya sa sakamakon wannan aiki ya jagorance mu har zuwa gidan aljanna ga magabata. Lallai alhamdulillah, akramakumullah, ka ƙara godiya ga Allah domin fassara na Alƙur'ani yadda kake ɗaukan al'umma kuma kake tafi da ƙungiyar. Allah maɗaukacin sarki ya yi alƙawarin taimako, domin ya ce wallazina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Wallahi aikin da kake jihadi kuma Allah ya alƙawari wa inna jundana lahumul ghalibun. Lallai rundunar mu fa su za su yi nasara. Kuma ya sake faɗa ya ce wato Inna lanansuru rusulana wallazina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumul ashhad. Wa'azin Adamawa Allah ya baka nasara. Tun daga hanya yadda aka zuba matasa da 'yan agaji wuraren da za a iya cewa a tafi a hankali a sa ganye su tsatsaya a wajen suka kwana. Wannan taimako ne na Allah kuma kyakkyawan manufarka ne. Na biyu, wa'azi da Allah ya kaddari kai da yadda ka jawo hankalin al'umma, in ba ka faɗa ba don Allah ya sa ma harshen ka albarka, in ba ka faɗa ba wannan ma ba a gano ba, sai ka faɗa sai mutum ya gane cewa kar mutum ya sai da abinci ya riƙe takarda. In ya ɗau takarda ya riƙe ba zai iya tukawa ya ci da iyalan shi. Gaskiya aka kuma an yi nasara, matasa saboda jin daɗi suke cewa sai gari ya waye a wajen wa'azi. Da fatan Allah ya ƙara maka taimako ya sa a gama lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi shugaban kwamitin wa'azin matasa na ƙasa, wato Alhaji Muhammad Murtala, sai Alhaji Idris Sa'id Malwa dan Malikin Kwami, Allah ya bada lada. To ina fata dai ana biye da mu kuma ana jin daɗin wannan shiri da muke kawo muku daga nan makarantar Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wato jagora uban gayya uban tafiya. Zan sake komawa wurinsa domin mu karkare wannan shiri. Muna fata Allah ya taimaki malam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmi. Kowa san dai mun buɗe da sunan Allah tabaraka wa ta'ala. To gashi kuma muna kammalawa da yaban Allah da gode masa game da wannan tsari na wa'azi a addinin Ubangijinmu Allah. Inna dina inda Allahi al-Islam. Lalle addini karɓaɓɓe yardaje inda Allah wajen Allah al-Islam shine musulunci. Duk wanda yake musulmi wallahi dole ya yarda da wannan. Kuma wanda duk ya ji a ransa ma yana kokwantan a danganta shi da musulunci, to mu kira shi ya tuba. In ba musulmi ba ne mu ce zo wajen addinin Ubangijin da ya yi mu ya yi ka, Islam. Shi yasa nakan tuna muku lokacin da nake ce Muslim Muslim ɗin nan, sai ga al'ummar musulmi na ta adoyin alheri, sai ga kiristoci da fastoci a wannan zauren na gidanmu sun zo suna mun adoyin alheri, kiran da ne akan musulunci, suka ce addinin adalci ne. Ka san kuma dai ba kuɗi zan ba su su faɗi wannan ba. To bayan wannan, Allahn da ya halitta talikai ya faɗi hikimar halittar duniya da lahira, ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ban halitta jinsin aljani da na mutum dan komai ba sai dan su kaɗaita ni da ibada. Ibada kuma aiki ce. A hadisul qudus kuma sai Allah ya ce inna ma hiya a'malukum uhsiha lakum thumma uwaffikum iyaha. Duniya aiki ne, iyakar rayuwar duniya aiki ce. Kuma inda duk mutum ya je aikin Allah yana ji yana gani ya sani, shi yake ba da iko a aikin. Ya ce uhsiha lakum, ina kiyaye aikin da kuka yi, kar wani ya ce zai je yi wanda ban sani ba ko kuma ba da uhsiha lakum. Sannan kuma kyauta sai Allah ya ce thumma uwaffikum iyaha, sannan zan cika muku lada na aikin da kuka yi. To jama'a mai hankali ai ba yi wasa da aiki ba. Shi yasa kun ga a wannan wa'azin mun yi kira ne na tauhidi, wato a tauhidi ɗina a kira mutane zuwa gare shi. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan. إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Allah da ya umarci shugaban halitta Allah gaba ɗaya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da yaɗa musulunci a hanyar da Allah yake so, bai ce harba bindiga ya kaza, ya ce ud'u, kira. Kaga kira ai ba zagi bane, ba duka bane, ba musgunawa kowa bane. Amma ka tashi kiran nan, karka ce kai za ka yi kira ne don karan kanka ko aljihunka ko mai ce ila sabili rabbika, ya zuwa ga hanyar ubangijinka ta addinin musulunci. Idan ka yi kakkasa ra'ayinka, annabi dama tsarkakakke ne, masumi ne, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Allah da ya halitta kowa da komai ya bashi shaida baya furta wata magana akan san rai, sai dai wahayin da ake masa wanda yake matsin kuma Allah ne. To da ya ce kira zuwa ga tafarkin ubangijinka, sai ce to bil hikimata, da hikiman nan da na saukar maka alqur'ani, wal mau'izatil hasana, da wa'azin nan mai kyau da na saukar maka alqur'ani, dan al mu'arrafu bil alif wal lam do akwai, ba kai zaka kaga ba, ba abin nan ba, wannan da na saukar maka a cikin alqur'ani. Kuma kar ka ga an yi banna ka ce a'a wane nawa ne ko na kusa da ni, a'a in aka yi laifi wajadilhum, kai takaddama da duk masu banna. Har yanzu kar ka bar layinka, billati hiya hasan, da hanyar nan mafi kyau ta wa'azi da hikima kunshe da gaskiya da riƙon amana da haƙuri da yafiya da son juna da fatan shiryuwan talikai, ba ɓatarwa ba. To kaga mun ga wannan alheri. Yanzu duk wanda ya je muka lura da jawaban da wannan maluma suka yi, gaskiya mun ga albarkar mai masaukin baki, gwamnan jihar Adamawa wato Alhaji Ahmad Umar Fintiri, dan PDP, wanda yana cikin gwamnonin da na ce a zaɓa da sunan Allah. Domin ni tsakani da Allah wa'azin nan na gani ya karantar da wani abu, in wani bai gane ba barin faɗa. Jihar nan ta APC ce? Ba PDP ne suka ci ba? Kafin ya cin bance a zaɓe Ahmad Umar Fintiri ba? To fi sabilillah san da muka shiga garin nan ba sai kaga kaman kana Dubai ba. To inna ma hiya a'malukum ya fito ko bai fito ba? To wanda ba su da fahimta sosai suna tsammani wai mun sari juyayya da wazirin Adamawa wato Atiku Abubakar, Allah ya ƙara masa taimako. Na ce jama'a sai da na zo a gurin nan na ba kowa wato tsarin da zai fahimta in Allah ya nufa. Jama'a kowaye mutum da mai kishin ran mutum kar a taɓa, da lafiyar mutum kar a taɓa, da wanda yake cewa ko da ran ko ba lafiyar ka zama sarki, ai da bambanci. Ko sarauta ce ba ranka ya daɗe ake cewa ba, ai fatan alheri ne. Na fito na gaya mutane ni fa da wazirin Adamawa Atiku Abubakar fa musulmi ne yan uwan juna. Kafin ma a tsaya zaɓen ran da zan yi kiran Muslim Muslim, wallahi ban tsallaka sunansa ba, sai da na kira shi na ce i Muslim Muslim ya fi maka kowane mukami. Na kira Ahmad Bola Tinubu na ce wallahi ka yadda da Muslim Muslim ya fi maka makami. Na kira su. To kaga inda ba an sa son zuciya ba, yaushe zaka zo ka haɗa Islam ɗin da sunan Tinubu ko sunan Atiku ko sunan Kwankwaso ko ai in an ce Islam duk gaba ɗayanmu bi ne namu, don shi ne addinin Ubangijinmu. Inna dina inda Allahil Islam. To karkatar da fasara a ce Muslim ka ce Tinubu kenan, kai kake wannan fasarar. Ni in ka ji na ce Muslim, addinin Allah kenan.
Ina hujja? Inna dina inda Allahil Islam.
Inna dina inda Allahil Islam.
To kun ji Allah ne ya ce inna dina, tabbas addini karɓaɓɓiya da je inda Allah wajen Allah al-Islam shine Islam. Kuma karka ji na ce Muslim Muslim ka ce ya soki Atiku. To ni a guri na Atiku musulmi ne, a musulmin ma mutumin kirki. Kai da ka karkatar da fasara kai kake zagin Atiku. Dan ni Atiku a guri na musulmi ne. Na ce Muslim Muslim, akwai Tinubu, akwai Atiku, akwai Alhaji Sani Yahaya, akwai ni, akwai ku, akwai Kwankwaso, akwai kowane musulmi. Ko Muslim Muslim sunan wani kenan. To addini ne nawa? Wallahi wanda bai yi musulunci ba a lahira ba zai shiga aljanna ba. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabili wa huwa a'lamu bil muhtadin. Ka gani, sai kuma Allah ya ce wa man ahsanu qawlan.
ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Wala ko a zuci mutum ya ce wannan ayar ba ta Alkur'ani ba ce, ya ridda. Kuma wanda ya ja da maganar Ubangiji riddadde ne, ko da da yana sallah. Tunda Allah ya ce wa man ahsanu qawlan, wa ya fi kyakkyawar magana? Wato ba wanda ya fi kyakkyawar magana mimman da'a ila Allah, ga wanda ya kira mutane zuwa ga Allah, kaga ba zuwa ga aljihunsa ba, zuwa ga Allah, kaga ba zuwa ga kabilanci ba, zuwa ga Allah, ba zuwa ga fashe fushi ga wanda ba kwa shiri ba. Wa amila salihan, yayi aiki na gari wanda ciki babu shirka. Wa ƙala, ya fito ƙarara a gaban kowa da komai, ya ce inna ni tabban ni minal muslimin, na daga cikin musulmi. To me na kawo sabo? Ni diran da aka kira ni musulmi daɗi malam. To yanzu a cewa na musulmi ransa ya ɓaci. Kun san dole a yi wa'azi? To Allah keɓo bayi. Daga ƙarshe mun yi kallon buƙatar aiki da Allah ya ce inna ma hiya amalukum. Wallahi duk wanda ya zo ya gani sai ya tuna ya kamata mu je mu samu shugaban ƙasa Ahmad Bola Tinubu, mu ƙara mar ƙaimi wajen niyyarsa ta aiki, mu samu mataimakinsa mu ƙara mar ƙaimi wajen niyyarsu ta aikin kirki, mu ƙara wa 'yan majalisar dattijawa ƙaimi na niyyar aikin gyara Najeriya, mu gyara wa dukkan gwamnoninmu, wato mu ƙara musu ƙaifi su yi aiki. Wallahi a fahimta ta abin da muka gani na dausayi da ruwa a jihar Adamawa da Gombe da hanyar da muka zo muka shigo Bauchi da Filato, wallahi wannan gurin zai ba duk duniya abincin mun yi aikin Allah ya yarda. To ina mu ina kwanciya, ina mu ina jiran ɗan China ya zo ya taɓa mana ƙasa. Rahimallahu imra'an alima qadara nafsi, Allah ya ci kan mutumin da ya san matsayin kansa. Wallahi in Najeriya mun fahimci kanmu, wallahi irin dausayin da muka gani da ruwa a Adamawa da yanda muka yanko Borno da nan jihar Filato, wallahi mu ba mu da wani damuwa ta koma baya. Kuma Allah ya karyata masu cewa ba dama a Najeriya ka fita nan da can, dare da rana muna tafiya. Haka ne ko ba haka ba? Sannan mun ga yadda fa'idar ilimi. Ku duba Bintir ɗin nan aikin da ya, ku duba yadda ya zaƙulo mutanen kirki, duba yadda ya ɗauko alaramma masanin Alƙur'ani da hadisi da fiƙihu, ya ce kai ne kwamishinan ƙananan hukumomi. To ya kuka ji shi? Za ka haɗa shi da wanda bai san Allah ba? Yanzu a ɗauko ɗan China ce zama shugaban Najeriya? Mu da Allah ya ɗaga darajojinmu. To daga ƙarshe jama'a, ina yabawa ni dukkan gwamnonin Najeriya, ƙasarmu tana da kyau. Wallahi ko kiristocin da kuke gani ba kwa tuna lokacin da na kira Muslim Muslim, duk da haka sai da na nuno Benue Na duba, na duba, na ga bayan hatsi ina wani tuwon. Na ce ku zaɓi wani fasto. Na ce da aka ce ya za ka ce a zaɓi rabar, na ce to na leƙa, na leƙa, bayan hatsi ina wani tuwon. Na ce shi kuma ya ce zai yi aikin zaman lafiya, ba zai kawo faɗa ba. To da muka yin shi ma ya tada faɗan, ya kashe shanu. Do da mai kisan sanu ya cinye kuɗi a faɗa da wanda ya zo ya ce a zauna lafiya ɗaya ne. To kaga shi musulunci addinin adalci ne. Ku duba nasarar da muke samu a jihar Sokoto. Shi kansa waɗanda aka sa a tsaro yanzu ina yabawa Abdulaziz Yari da gwamnan nan da ya na Jigawa, wa yake da suna Badaru. Ba an ce su lura da tsaro ba? Dan Allah a kwanan nan sun yi aiki ko ba su yi ba? Matawalle. Abdulaziz Yari ko ga to ni ina da wani gwani na Abdulaziz Yari, waye ba ya gwamna ba. Abin da ya sa na tuno shi, bai da girman kai. Lokacin da wato na je wa'azi ƙasar, sai yana cewa ai mu ba mu da wani abu yanzu sai man fetur. Gwamna ya yi jawabi fa, na ce ranka ya daɗe ka bani dama, in an yi gwamna ya jawabi ba a ƙarawa, ka taimake ni. Ya ce na baka dama. Ya na ce ranka ya daɗe, maganar man fetur ɗin nan, na ce mu arewa mun fi kowa arziki, domin Allah ya ce wala kada karramna bani adama. Wallahi na karrama bani adama, bai ce wala kada karramna man fetur ba. Na gaya masa sai ya dawo ya hawo bari ya ce wallahi na bar wancan ra'ayin nawa. Mu da Allah ya ba mu mutane mun fi waɗanda Allah ya ba su man fetur. To yau ga mu masu mutanen kuma ga fetur a Filato, ga fetur a Gombe, ga fetur a Borno, ga zinare a Sokoto, ga Kebbi, ga wannan gwanin nawa wato gwamnan jihar Bauchi wanda ya ciri tuta wajen cewa ku zo a daɗa wato yi mana jami'a da za ta amsa sunansa Fortune University. Yawa university mai albarka. Alhaji Sani ka ɗauko turanci, na ce banni za ka ji hikimar wataran. To kun ga ƙasar mu ai mai kyau ce. Da Allah jama'a ne abin da nake kiran shugaban ƙasa da gwamnoni da 'yan majalisu nan, Allah ya ɗaga darajojinku, ya ba ku ƙasa mai dausayi, ya ba ku mu da muke son ku, muke muku addu'a. Da Allah kar ku watsar da mu ku je ku ɗauko turawa, kar ku yadda. Mu muke son ku, turawan ba son ku suke ba. Kuma ina kira ga shugaban ƙasa da mataimakansa da su 'yan majalisa, lalatattun masu shari'a sun sa Najeriya gaba, suna son su rusa ta. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Ana karairaya shari'a. Duk ƙasar da ta fara karairaya shari'a ta mayar da zaɓe naɗi, miliyoyin mutane su taru su yi zaɓe, 'yan tsiraro masu kashi a gindi su zo su murɗa. Wallahi shugaban ƙasa kar ku yarda da wannan. Wallahi 'yan majalisar dattijai kar ku yarda da wannan. Yaushe za a ci a ɗauki mutumin da yake jahili a kai shi majalisar dattijai? Wato ko kun yarda mutum ya je ba shi da takardar karatu ya zama ɗan majalisar dattijai a Najeriya? Ai kun kashe ƙasa. In dai aka kashe shari'a to ba ƙasa. To wannan ƙasar kuma in Allah ya yarda ba za ta karye ba. Za mu yi nasarar duniya da lahira. Daidai wannan lokacin zaɓen nan na jihar Filato na ƙananan hukumomi da kwanmu da kwarkwatanmu kaf, mu fito mu zaɓi shugaban ƙaramar hukumar musulmi, wanda guri ne da musulmin mun kai 90%. Idan za a je a kama baki da shugaban ƙasa ko da wani a ce a karya mana ƙuri'a, to na san in Allah ya da ba zai yadda ba, in Allah ya da majalisu ba za su yadda. Amma fa ku mu fito mai zaɓe. Na gaya muku, kowa zai fito, ya fito don Allah ba dan ni ba, da mazanmu da mata, don girman Allah mu zo mu danna ƙuri'a. Ke INEC za mu sa ƙuri'a, kai gwamnan Filato za mu sa ƙuri'a. Idan kana son lafiya da zaman lafiya ka bi Allah. Allah ba ya hana murɗiya. Mu muna son lafiya da zaman lafiya, za mu bi Allah, ba murɗiya za mu yi ba.
Za mu jefa don Allah, mu koma gida don Allah. Allah ka ba mu cin zaɓen nan. Muslim, Muslim. Sallallahu alaihi wa sallam Muhammadu ala alihi wa sallam.
Tsaro da kariya.
Alhamdulillah, masu kallo da sauraron, wannan ita ce murya ta musulunci, domin kamar inda aka karanta da mu Alkur'ani da hadisi. Fadilatu Shek kenan, ba ke rai bakin fama. Muna fata Allah ya kara wa malam kariya da tsaro. Kuma wannan shiri na Babban Zaure, muna fata a ɗauki ɗawainiyarsa kullum mu dinga samun wannan. Mun dai samun su malam akwai wahala, amma kuma Allah ya ba da nasara muka sami irin wannan, ko da sau biyu ne a mako, zai amfanar da mu. A madadin wannan tasha mai albarka ta Irshad TV da kuma shi babban jami'inmu da ya lura da wannan shiri, wato Alhaji Salo Sakaba, da kuma shi Alhaji Abubakar Shehu da suke kan na'ura, da Malam Usman Manu, ne Ibrahim Sha'ab Isaac da na kawo nake cewa mu haɗu a shiri na gaba cikin yardar Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, sai wani lokaci.